بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu albarka, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi mana barka da fatan alkhairi na dawowa domin ci gaba da karatunmu a inda muka tsaya, tare da kuma yi mana barka da sallah. Muna fatan abin da muka gabatar na ibada, Allah Ta'ala ya karɓi ibadunmu. Kurakuran da muka gabatar a ciki, Allah shi ne muke roƙo da ya yafe mana. ‘Yan uwa masu girma, ina mai miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka ba da gudunmuwa a wa'incan karatukan da muka gabatar a baya, tun daga tashi daga kan Malam shi Abdulbasit da yake ƙoƙari na ganin cewa karatun ya tabbata da kuma tsara hanyoyin karatun, da shi malamin da yake gabatar mana da nahawu, wanda malam ya samu ya dakatar da karatun bisa ga dalilin jarabawa wanda yake kai na gamawan sa karatu a jami'a, wanda kuma malam ya gama jarabawan cikin sauƙi. Muna fatan Allah Ta'ala ya sanya albarka cikin karatun da kuma jarabawan da aka gabatar. Hakanan kuma ina godiya da yabon alkhairi ga ɗalibai waɗanda dare da rana suna bibiyan karatuka kuma suka gabatar da jarabawa a kai, waɗanda kuma wataƙila uzuri ko gafala ya hana su gabatar da jarabawa. Ina ce da su lallai jarabawan zai iya tasiri a jarabawa na gaba idan mutum bai yi himma sosai ba. Amma idan mutum ya ba da himma sosai, himman da za ta kai a lura da cewa ya kamata a yi gaba da shi, ina cewa su yi farin ciki da fatan alkhairi, ba za su samu matsala ba idan sun yi ƙoƙari. Sannan ina ƙara jan hankalinmu game da raunin da muke samu. Mun lura da yawa ba sa bibiyan karatukan da ake gabatarwa. Lallai rauni wajen bibiyan karatuka abu ne wanda zai mana illa matuƙar a karatunmu. Sannan ‘yan uwa, kar a yi rauni wajen neman ilimi. Wannan ne yasa nake ba ‘yan uwa shawara wajen yawan amfani da waɗansu applications wanda mutum na iya kira da shi domin sauƙin samun bayani, bi ma'ana sauƙin samun ci gaba da karatu, kamar irin su ba da haddan Alƙur'ani da waɗansu karatuttukan da mutum yake so a yi da shi mubasharatan, ba wai recording ba. Daga cikin irin wannan application akwai Imo, akwai Zoom, akwai su Duwa, Wanda mutum zai yi kira imma ta audio wa imma ta video a cikin sauƙi, kuma ya yi karatunsa a cikin sauƙi. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya muna tarayya wajen lada da kuma gafarta mana zunubanmu. In ba ku manta ba, kamar yadda muka saba yin karatukanmu, za mu ɗan tattaro a taƙaice karatukan da muka wuce a baya game da shi Ahlari. Shi ne mun yi bayani akan abin da ya shafi hadasi da kuma asbabul hadath, wanda muka ce wato tahara ya kasu gida biyu, wato abubuwan da ake buƙatar mu tsarkake, akwai hadasi, akwai khabasi. Hadasi muka ce shine wanda alwalan ke warwarewa mubasharatan ta sanadiyansa, ko kuma ta wata ibara mu ce hadasi shine wanda yake wajabtar da alwala ko kuma wanka. Wanda mun yi bayani cewa hadafin nan kuma ya kasu gida biyu, imma ya zamanto hadasi ne mubasharatan ko kuma asbabul hadath. Wanda mun yi bayani akan asalin hadasin shine ɗayan abu biyar, muka ce uku na fitowa daga al'auran gaba, biyu kuma yana fitowa daga al'auran baya. Sannan su asbab muka yi bayanin su kamar bacci mai nauyi ko shafar mace da sauransu. Kamar yadda mun yi bayani kuma bambanci tsakanin khabasi da hadasi, wanda muka ce khabasi hadasin ne amma lokacin da ya kasance yana waje. Fitowar najasa a jikin bil'adama shine hadasi, faruwansa. Amma idan ya riga ya fito waje yana waje, shine ake cewa khabasi. Daidai ne yana tufafin wanda zai yi sallah ne ko a jikinsa ko a inda zai yi sallah, sai a kira shi da suna khabas. Sannan muka yi bayani cewa dukkansu ana tsarkake su ne da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Muka yi bayani cewa ruwa ya kasu gida biyu, imma ruwan nan ya zamanto mai tsarki ne ga shi kansa, yana nan a yanayinsa na ruwa. To idan an canza shi da wani abu ko wani abu ya faɗa ciki, idan abu ya faɗa ciki baya fita a ɗayan biyu, imma ya zamanto abin da ya shiga cikin ruwan abu ne mai tsarki, sai a ce wannan ruwa mai tsarki ne. Idan ya canza ɗaya daga cikin siffofinsa uku, ƙamshi, launi da kuma ɗanɗanon ruwan, a nan sai mu kira wannan ruwan da cewa shi mai tsarki ne amma baya tsarkake wani, bi ma'ana baya iya tsarkake mutum daga najasa ta fitsari ko ta wani abun, amma za a iya amfani da shi ta wajen al'adance, misali girki ko wanki da sauransu. Amma idan abin da ya faɗa a ruwan nan ya zamanto najasa ne, to wannan ba za a yi amfani da shi ba ta wajen girki ko kuma ta wajen ibada. Wannan ruwan ya zamanto ruwan najasa. Sannan muka yi bayani ya hukuncin ruwan da bai da yawa, najasa kaɗan ma ya faɗa ciki. Shine aka ce idan ruwan an yi karhanta, idan ruwa kaɗan ne kuma najasan ma kaɗan, bai canza wani abu ba, amma makaruhi ne a yi amfani da shi, a samu wani ruwan ya fi. Sannan in ba a manta ba, daga nan muka tafi ga ababen da suke warware alwala. Muka yi bayani game da farillan alwala da sunnonin alwala da mustahabban alwala. Muka yi bayani akan cewa mutumin da ya zo yana yin alwala ya bar farilla daga cikin farillan alwala, wanda farillan su ne wanke fuska da hannaye da shafan kai da kuma Wanke kafafuwa da yin shi a bai ɗaya da kuma bi da hannu ana cuccuɗawa. To sannan mutumin da ya zo ya manta da farilla daga cikin farillai, mun yi bayanin hukuncinsa, muka yi bayanin abin da ya shafi mustahabbi da kuma sunnonin alwala, wanda muka ce idan mutum ya bar sunna na alwala, to zai aikata shi shi kaɗai, amma wanda ya bar farillan alwala, to wannan dole ya bi shi bayan ya yi wannan farilla da ya bari, ya biyo abin da ya biyo baya, sai dai in ya riga ya gama alwalansa. Daga nan muka tafi hukunci. To mutumin da ya yi alwala amma kuma bai samu ruwan da zai yi alwala ba, sannan ko kuma wani lalura ne ya sa ba zai iya amfani da ruwan alwalan ba, cewa ya halasta gare shi ya yi taimama domin gabatar da ainihin wato ibada. Hakanan kuma muka yi bayani game da abin da ya shafi wato wanka da abubuwan da suke wajabta wanka, wanda muka ce abubuwan da suke wajabta wanka akwai janaba, wanda janaban nan ya kasu gida biyu: imma fitan maniyyi ta al'adance kuma ta hanyar jin daɗi, ko kuma ta hanyar mafarki. Ko kuma abu na biyu da yake wajabta wankan janaba shine haɗuwan al'auran namiji da mace, ko da mutumin nan bai biya buƙatansa na sha'awa ba, amma kasantuwa al'auransu sun haɗu, to wannan ya tilasta masa wanka da ita baiwar Allah gaba ɗaya. Ina gan in ba dai na manta ba, duk da shike na nema daga Malam Abdulbasit ya tuno min inda muka kwana, amma wala Allah saboda uzurorin da ya wa malam yawa ya sa bai tana ya tunatar da ni ba. Ina kyautata zaton kaman nan muka tsaya a karatun. Da izinin Allah Madaukakin Sarki za mu ɗora daga inda muka tsaya a karatunmu na gaba insha Allah. ‘Yan uwa, mu ƙara jaddada niyyanmu da dagewarmu da ƙara himma wajen neman ilimi. Kuma ina ƙara maimaitawa, a wannan lokacin muna son mu gan participating kowa da ƙoƙarin kowa, ko shakka babu, domin mu samu mu karrama wanda suke da ƙoƙari, wanda suke bibiyan karatu kowane lokaci. Hakanan kuma kamar yadda na ce game da abin da ya shafi haddan Alƙur'ani, lallai Alƙur'ani yana da muhimmanci ga ɗalibi, domin kusan shi ne matakin farko na neman ilimi. Duk wani karatun da muke yi, sawa'un na Larabci ko na fiƙihu ko na hadisi ko na sirar Manzo sallallahu alaihi wasallam da sauran ilimomin gaba ɗaya da muke yi, ana yi ne saboda a fahimci Alƙur'ani. Ana yi ne domin mu gano abin da Alƙur'ani ke ƙunshe da shi na ilimi. To ka gan idan ya zamanto littafin da muke wannan ilimomin domin shi, shi kanshi ba mu damu da shi ba, ba yawan karantawa, ballantana ma hadda, to ka gan kamar mutum ne da ya zo yana so ya gini, amma har yanzu ma bai samu inda zai yi gininsa ba, amma kuma yana ta tara kayan gini. Allah Ta'ala ya sa mu dace. Allah ya mana albarka, Allah ya taimaki rayuwarmu gaba ɗaya, Allah kuma ya sa aljanna shine makomarmu. Da fatan ‘yan uwa, musamman masu aiko tambayoyi da sauransu, za su yi afuwa na rashin amsawa ko rashin samun abin da ake so. Uzurori ne. Da fatan Allah ya muna jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan ‘yan uwa, afuwan, a karatukan da ya gabata, duk wanda yake da buƙatar Faɗakarwa ko tambaya ko tunatarwa a kai, muna fatan ya yi ƙoƙari ya yi bayani a nan cikin group ya rubuta. Wanda kuma yake buƙata ya yi muraja'an gaba ɗaya littafin ne kafin mu ci gaba, shi ma ya yi tashi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.